A cikin shirin lafiyarmu na wannan makon, ƙasar Cape Verde a Afirka ta cimma gagarumar nasarar kawar da cutar malaria. Mun ji ta bakin ƙwararru a game da hanyoyin da ƙasar ta Cape Verde ta bi wajen cimma wannan nasara ta kawar da cutar malaria. Sannan masu bincike a Kenya sun ƙara ƙaimi wajen sa ido akan yaɗuwar sauro da zumar magance ƙaruwar shi da sauyin yanayi ke kawowa. Waɗannan na daga cikin rahotannin da za mu kawo muku a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon. Barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin lafiyarmu na wannan makon. Sunana Aisha Mu'azu. An cimma wata gagarumar nasara a fannin lafiyar al'umma ta duniya. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bayyana cewa ƙasar Cape Verde ta yi nasarar kawar da cutar malaria. Ƙasar ta zama ta uku a nahiyar Afirka da aka tabbatar da nasarar kawar da cutar bayan ƙasar Mauritius a shekara ta 1973 da Algeria a 2019. Malaria cuta ce da sauro yake yaɗa ƙwayoyinta da aka fi sani da Plasmodium falciparum. Hukumar WHO ta ƙiyasta cewa cutar ta malaria ta hallaka mutum 608,000 a faɗin duniya, sannan mutane miliyan 250 ne suka kamu da cutar a shekarar 2022. Masu sa ido sun ce Cape Verde, wani tsibiri da ke tsakiyar wasu tsibirai 10 a tsakiyar tekun Atlantic, ya sha fama da matsalolin annobar cutar a yankuna da ke da ƙarancin mutane. Bisa bayanan WHO, sai da ƙasar ta shafe shekaru 3 cif a jere ba tare da samun koda mutum guda da ya kamu da cutar ta malaria ba, sannan kuma ta tabbatar da cewa tana iya kiyaye samun yaɗuwar cutar kafin aka tabbatar da cewa ta kawar da cutar. Ya zuwa yanzu ƙasashe 43 da yanki guda ne WHO ta tabbatar da sun kawar da cutar malaria. Dr. Muhammad Mustapha ƙwararre ne a asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri. Ya yi mana bayani a game da matakan da Cape Verde ta bi wajen cimma wannan nasara.
Shi wannan ƙasa dai ta Cape Verde, wanda 'yar tsibirbirар ƙasa ce, ƙaramar ƙasa ce in ka danganta shi da jihar kamar ta Najeriya, wanda tsibiri ce take cikin ruwa, tana ɗan yammaci da ƙasar su Senegal. So su wannan ƙasa dai gaskiya suna da jajircewa gurin su gwamnatinsu da kuma su mutane mazauna garin, gaskiya suna da haɗin kai sosai gurin yaƙan wannan shi cutar shi malaria ɗin. Kuma abin da ya kai ga wannan nasarar da suka yi ɗin, gaskiya suna ƙoƙari, suna da feshi na shi wannan sauro wanda aka san shi da yaɗa shi wannan cutar malaria ɗin. Don bincike ya nuna cewa a wannan sabon shekara duka-duka mutane mazaunan garin shi Cape Verde ba su wuce 600,000 da ƙwaya biyar ba. In ka ga Najeriya muna maganan kusan miliyan 225. So gaskiya ba su da yawa, kuma an samu haɗin kai, kuma gwamnatin su ya taka rawan gani sosai. Najeriya tana nata ƙoƙari, ba ta zauna ba, sai dai aka ce in dambu ta yi yawa wataran ba ta jin mai da sauransu. Ba shi matsala don ko da muna yaranta za ga masu ko duba gari suna goye da magunguna na feshin ƙwari da su sauro, ana bin lambatu-lambatu da hanyar magudanar ruwa ana feshe su. Har cikin gidaje ana shiga, za ga ana feshe banɗakuna da makewaya da sauransu, wanda yanzu wannan abu mun jima gaskiya ba mu gan shi ba. Kuma bincike ya nuna cewa akwai magunguna ma ta jabu wanda a rubuce za a ga kamar maganin malaria ne har da hoton sauro a jiki, amma ashe ta jabu ce aka kawo shi, kana sha sai ka ga shi wannan sauron baya macewa. So kaga ta gwamnati shi ma ya kamata ya taka rawan gani, mazauna gari ya kamata su taka rawan gani, don kuma ma'aikatan kiwon lafiya su ma ya kamata akwai rawan gani da za a taka. Nasaran dai da aka samu gaskiya ba ta da yawa sosai, amma akwai ƙungiyoyi da yawa dai har da shi kamar su WHO kansa da National Emergency for Malaria Control da sauransu. Shi malaria mutane ne dai suna ta waƙan shi malaria, amma gaskiya malaria ba ƙaramar cuta ba ce. Amma shi ƙasa ta Najeriya gaskiya ana yunƙuri kala-kala, don har an kawo mana abu kaman alluran wannan wanda ake ce da shi vaccination, wanda ana ƙoƙari a ga cewa an baiwa yara ƙasa da shekara 5 ko mata masu juna, wanda zai ƙoƙari ya ga cewa ya kare su samun kamuwa da shi wannan cutar shi malaria ɗin. So gaskiya shi wannan cutar gaskiya tana da girma ainun sosai fiye da yadda ake tsammani. Don aka dubi shi ƙasar duniya gaba ɗaya, za a iya ce maka shi cutar malaria duk da aka ce tana illa sosai. Don a kwanaki an ce kusan miliyan 61 Mutane sun kamu da cutar malaria a Afirka. Kuma sai ka ga dubbai kusan 60,000 zuwa 70,000 sun mace dangane da wannan cutar. Amma gaskiya su Nijar kansu gaskiya suna fuskantar wannan barazana, su ma da yake mutane ne masu ƙananan ƙarfi kamar arewacin Najeriya kamar yadda na faɗa. So gaskiya malaria a gunsu tana musu barazana gaskiya ba kaɗan ba, don ya nuna cewa a wani ƙididdiga da aka nuna cewa in ka zo shi ƙasar mu ta Nijar, aka ce za ga shi malaria ɗin ya kai kusan kashi 50 ɗin mutanen garin suna iya samun cutar malaria. Kuma a Afirka aka ce kusan kaso 28 na malaria aka ce ana iya samun sa a ƙasan shi wannan Nijar ɗin. Kuma ya nuna cewa in an buga gaba ɗaya za ga a Nijar mutane kusan in an buga su a kaso ta duniya, ya ce za ga kamar kashi 3.9 na mace-macen da ake samu don malaria daga ƙasashen Nijar ne.
Bari mu nufi ƙasar Kenya, inda akalla mutane 10,000 suke rasa ransu a duk shekara sakamakon cutar malaria a bisa bayanan cibiyar daƙile yaɗuwar cututtuka ta Amurka. WHO ta ce matsalar ɗumamar yanayin duniya da ke haifar da matsanancin yanayi kamar matsanancin zafi da ambaliyar ruwa suna tasiri kan yadda nau'in sauron da ke yaɗa malaria, wato Anopheles, suke rayuwa. Masu bincike a ƙasar da ke gabashin Afirka suna daɗa ƙaimi don kula da yaɗa yadda sauro ke tasiri a fannin lafiya.
Na kunipeleka hospitali. Nilipofika hospitali, sijui vile nilifanyiwa,
Za ku iya zuwa asibiti, za su kai ku ɗakin majinyata, wataƙila ma babu magani.
lakini nilichukuliwa kipimo,
Da aka sanar da ni cewa babu magani a asibitin kuma na shaida hakan, sai na koma gida inda aka yi min magani.
nikapewa damu, kupimwa. Basi ilipotoka ilijulikana ni malaria
Abokina ya rasu a sanadiyyar rashin lafiyar zazzaɓin cizon sauro saboda ya kasa samun magani.
na
Cikin kwana 2 zuwa 3 idan ba a samu jinya ba, mutum zai mutu.
nikakosa dawa.
Wannan zazzaɓin cizon sauro yana kisa.
Ilibidi mimi nitafute daktari aje.
Kamar Mutai, Kelvin Nkoba mai shekaru 25, mai aikin jinyar asibiti, ya kamu da cutar zazzaɓin cizon sauro kuma ya tilasta shi biyan kuɗin magani.
Malaria impacted me in terms of I made this work
Malaria ta shafi garkuwar jikina sosai. Dole na gyara abincin da nake ci ta hanyar ƙara kashe kuɗi don in inganta garkuwar jikina.
for my team and the people from the community because of my skilled work that I usually provide to
A ɓangaren magungunan, ba a samun maganin a nan asibitin, don haka sai da na ƙara kuɗi don in samu magani. Cibiyar Kula da Dabbobi da Bincike ta Duniya (ILRI) da Cibiyar Nazarin Kiwon Lafiya ta Kenya (KEMRI) sun yi haɗin gwiwa tare da Sashen Cututtuka na Zoonotic don nazarin yadda sauyin yanayi ke shafar yawan jama'a da nau'in sauro da tsarin yaɗuwar cututtuka. ILRI ta kafa tashoshin yanayi a wurare daban-daban don lura da yanayi.
The reason why we've set up a weather station in this area to be able to capture the different environmental conditions like temperature, like humidity, like wind speed and wind direction, to be able to really relate how these different components of climate could be influencing the population of vectors and would be.
Dalilin da ya sa muka kafa tashar nazarin yanayi a wannan yankin shi ne don mu lura da yanayin daban-daban kamar yanayin zafi, gwajin iska, don duba yadda waɗannan nau'ukan yanayi daban-daban za su iya yin tasiri ga yanayi da kuma yadda suke shafar al'umma ga yanayin cututtuka da muke gani a kusa da nan. Willis Akhwale, babban mai ba da shawara ga Hukumar Zazzaɓin Cizon Sauro ta Kenya, ya ce ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da ake yi a baya-bayan nan, wanda ake alakanta shi da yanayin na El Nino, ya haifar da ɗan taruwar ruwa nan da can wanda suka zama wuraren da sauro ke hayayyafa, kuma hakan na iya haifar da ƙaruwar cututtuka da suka haɗa da zazzaɓin cizon sauro.
With increasing temperature, with increasing amount of rainfall and humidity, there is more breeding.
Yayin da zafi ke ƙaruwa kuma yayin da ake samun ƙaruwar ruwan sama da kuma ɗumi, ana samun ƙarin hayayyafar sauro wanda hakan ke haifar da damar yaɗa cututtuka irin su zazzaɓin cizon sauro, kamar cutar dengue, zazzaɓin Rift Valley da chikungunya.
There are more breeding sites, and there is therefore a high chance of transmission of vector-borne diseases like malaria, like dengue, like Rift Valley fever, and chikungunya.
Kuma saboda haka, za a iya samun ƙaruwar masu kamuwa da waɗannan cututtuka, kuma a wani yankin kamar arewacin Kenya da ba a samun ci gaba sosai a ɓangaren ababen more rayuwa, za a samu matsala a fannin kiwon lafiya.
And with this, therefore, you are likely to see increased cases of these diseases. And in an area like northern Kenya that is not very well developed in terms of health infrastructure, there will be a strain on the health system.
Za a samu ƙarin mutane da za a kwantar a asibiti. Kayan aiki za su iya ƙarewa nan da nan.
There'll be many cases reported, there'll be more people admitted. They could easily run out of supplies.
A cikin shekarar 2021, Hukumar Lafiya ta Duniya ta amince da rigakafin cutar zazzaɓin cizon sauro na farko a cikin abin da ta bayyana a matsayin wata hoɓɓasa wadda ta kafa tarihi don kawo ƙarshen bala'in cutar da sauro ke yaɗawa a Afirka, ƙasa mai mafi yawan adadin mutane miliyan 200 a duniya, da kuma mutuwar 400,000. Bincike ya nuna ya yi tasiri na wajen kashi 30 cikin ɗari.
A wannan shekarar, Hukumar Lafiya ta Duniya ta kuma amince da wata allurar rigakafin zazzaɓin cizon sauro ta biyu mai suna R21/Matrix-M. Bincike ya nuna cewa allurar rigakafin ta kashi uku tana da inganci fiye da kashi 75 cikin 100, kuma ana samun kariya daga zazzaɓin cizon sauro na aƙalla shekara guda tare da ƙarin allurar ƙara kuzari ta booster. Ana sa ran za a fitar da dukkan alluran rigakafi a ƙasashen Afirka a shekarar 2024.
Masu bincike a Taiwan suna amfani da wani mutum-mutumi na musamman don gano saurayen da ke ɗauke da ƙwayoyin cutar virus da ke yaɗa cutar zazzaɓin dengue. Daga kudancin birnin Kaohsiung, Shirley Schlender tana ɗauke da ci gaban labarin.
Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce zazzaɓin cizon sauro ita ce cutar da tafi kowacce saurin yaɗuwa a duniya da sauron da ke zaune a cikin gida kan haifar. A Taiwan, jami'an kiwon lafiya a nan birnin Kaohsiung na haɗa hannu da ma'aikatar cikin gida ta GOSAT domin ƙirƙirar wannan ɗan ƙaramin butun-butumin da zai riƙa farautar irin wannan sauron a ƙarƙashin ƙasan ruwa da ke kwance a ƙasa, wato dai kamar kurman ruwa. Wei Liang Liu masanin kimiyya ne a cibiyar bincike da kare kamuwa da cututtuka da sauro kan haifar ta ƙasar Taiwan.
We can use the machine to find the hiding breeding zone.
Za mu iya yin amfani da wannan na'urar domin gano inda ƙwayayen da ka iya zama silar yaɗuwar sauro daga inda suke a ɓoye. Mutum-butumin zai baza komar shi domin yin ram da ƙwayayen sauro irin waɗannan. Tuni jami'an kiwon lafiyar Kaohsiung suka buƙaci mazauna yankunan da su kwalfa duk wani ruwa da ke kwance a tsakanin shuke-shuke da duk wani abu da ke ajiye ruwa da ka iya zama wajen yaɗuwar sauro. A da can baya jami'ai ba su damu da yadda ƙwarurruka kan yaɗu ba a cikin ramuka lokacin da ake kwashe bahaya daga gidajen jama'a, abin da irin wannan sauron mai sa masassara baya ƙauna. Chiu Dong-chien shi ne daraktan cibiyar lafiya na gundumar Keqian.
过去这种四 美 巷道这个 水 沟的水 量很而且又脏 又臭。
Ya ce da irin ruwan da ke cikin irin waɗannan ramukan yana da matuƙar datti, amma tun bayan da aka ɓullo da sabon tsarin tafiyar da wuraren makewayi sai aka fara samun ruwa mai tsafta.
那从那一 年 开始，这污 水 道给它 完成之后，造成这里的水沟变少了，而且 变干净了。哦，小 的水沟要 排到大的 水沟，它 有落差。
To amma fa a sannan ne matsalar cutar zazzaɓin cizon sauro ta fara ƙaruwa. Sauron da ke da wannan ƙwayar cutar ya fi son saka ƙwayayen shi a cikin ruwa mai tsafta.
好，埃及斑蚊它喜 欢在干 净流动的溪水。
Sauro kamar uwa ce a bil'adama, ta fi son ɗanta ya taso a ingantaccen muhalli.
好，那埃及 斑蚊就跟人类的妈妈一样伟大，它会 让小孩子生长在 那个的地方，
Wani tarko da aka ɗana ya nuna wannan layin na da adadin sauro da ya fi kowanne yawa. Haka kuma a wani ɗan kafaffen gulbi da ke kusa an gano kwamfar ƙwayayen sauro da dama. Wei Leung Liu
We can now put the machine in the ditch.
ya ce a yanzu za mu iya saka na'urar cikin ramuka. Mutum-mutumin zai yi sanda a hankali ya shiga cikin ramin. Idan ya gano kwamfa, sai ma'aikata su sa alama, su shigar da bayanai ta yadda ma'aikatan lafiya za su san irin maganin da zai kashe ƙwayayen sauron. Magajin garin Kaohsiung, Chen Chi-mei, ya ce jami'an kiwon lafiyar birnin na aiki tare da GOSAT a kan wannan butun-butumin domin yaƙar cutar zazzaɓin cizon sauro.
New technology application will change the strategy of prevention.
Sabuwar fasahar da za ta sauya tsarin samar da kariya. Ci gaban ya haɗa da damar da mutum-mutumin na fesa maganin ƙwari da yin amfani da ilimin ƙwaƙwalwa irin na ɗan adam wajen ganowa da kuma sauro da ke ɗauke da ƙwayar cutar da ke haifar da zazzaɓin cizon sauron. Shirin ya kuma haɗa da yin amfani da mutum-mutumin da zai riƙa fitar da wata kwasfa da za ta riƙa kula da yadda halittarsu take, ta yadda za a iya kare yaɗuwarsu ga jinsin ƙwarurruka a nan gaba, yadda za a hana su yaɗa cutar ta zazzaɓin cizon sauro.
Masu kallon mu, iya rahotannin da muka yi tanadi kenan a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon. Sai a tara da mu zuwa makon gobe domin samun ƙarin bayani a game da lafiyarku da kuma manyan ci gaba a fannin kiwon lafiya. Sai a tuntuɓe mu a adireshinmu na yanar gizo a www.voahausa.com domin samun bayani akan wannan shirin da ma waɗanda suka gabata. Sannan ana iya bibiya ta a adireshina na Instagram @aisha_mu'azu_23. Mu haɗu a wani sabon shirin, amma kada a manta, kula da lafiyarku sannan ku kasance cikin ƙoshin lafiya.